Bismillahir Rahmanir Rahim. Gabar cikin gida, kashi na 22. Ba zai yiwu ba Adam, ta yaya kake neman mayar da ni ƙaramin mutum? Tun yaushe nake ƙoƙarin ganin na zaɓa masa matar aure ta gari. Ƙawayena da dangina na bi na zaƙulo yana watsa min ƙasa a ido. Sai yanzu na shawo kansa kake so ya bijire ma? Shi su 'ya'yan naka ai bai ce yana son su ba. Ai ba zai taɓa ƙin nasa ya zaɓi bare ba. Ai soyayya da 'yan uwantaka daban da to baki isa ba dai, na fi ki iko da Asad, kuma idan na zartar da hukunci ya zauna, ko yaya ba zai yi jayayya da maganata ba. Sa'in sa suka fara a tsakaninsu har ran Dad ya ɓaci, ya daka masa tsawa. Ya isa! Sai da lokacin suka natsu kowa ya shiru. Asadullah kallon sa yake da mamaki akan macen da zai aura suke wannan jijiyar wuyar. Juyawa ya zai koma, amma ganin kiran bodyguard ɗinsa Suleiman ya saka ya nufi ƙofar gida. Jin muryar mahaifinsa ne yayi ya ce, "Asad." Juyowa ya sannan ya ce, "Na'am Dad." "Zo nan." Cikin sanyin jiki ya ƙaraso, bai kalli Mom ko Uncle Adam ba dan haushi suka bashi. "A cikin yaran kawunka da yarinyar da mom ɗinka ta zaɓa maka, wacce kake so a cikinsu?" Shiru yayi, ya ma rasa me zai ce. "Dole zaka sanar da ni a gaban kowa kuma yanzu, saboda hakan ne mafita." Kowa zuba masa idanu suna jin faɗuwar gaba don tsoron abin da Asad zai ce. "Ba wacce nake so a cikinsu, ko da na aure su sai dai idan biyayya zan yi. A zahirin gaskiya ba wata macen da na ta kwanta min a raina." Dam dam. Haka ƙirjin Uncle Adam da Mom yake bugawa sakamakon jin zancen da Asad ɗin ke faɗa. "Ki yi haƙuri Mom, wallahi biyayyar uwa ce kawai za ta sa ni zuwa wajen yarinyar da kika zaɓa min. Ga Uncle shi ma ya bijiro da zancen auren ‘yarsa. Kin ga idan na bi ra'ayinki na zaɓi yarinyar da kika zaɓa min, zai ji babu daɗi. Ganin ga ‘yar uwata ‘yarsa na ƙita, kamar yadda idan na zaɓi ‘yarsa na san ke ma za ki ji babu daɗi ne. Ki ce na watsa miki ƙasa a idanu. So ku yi haƙuri please." Ya ƙarasa magana yana haɗe hannayensa alamar roƙo. Dad ya kalle sa ya ce, "Ba zai yiwu ba, dole ka zaɓi ɗaya daga cikinsu." Ɗan jim yayi kafin ya ce, "To Dad, ka bani lokaci kaɗan zan yi nazari kafin na zaɓi ɗaya daga cikinsu." Mom ta yi saurin cewa, "Ka je ka ga waccan saboda ka santa, dan yaran kawun naka ba ɓoyayyu ba ne ba." Jinjina kai yayi sannan ya fice daga falon. Suleiman bodyguard ɗinsa ya tarar a ƙofar gida yana jiransa. Gaba gaba yayin da su kuma kuka take masa bayan fitarsa ne Uncle Adam ya kalli Mom ya ce, "Yar baƙin ciki, hankalinki ya kwanta, burinki ya cika. Hankalinki ya kwanta, wato bai auri ɗaya daga cikin ‘ya'yana ba. To bari na faɗa maki, kamar yadda bai aure ki ba, haka zalika ba zai auri kowace yarinya da kika kawo ba. Idan kuma kika matsa, to mutuwar kasko zami, don wallahi sai dai kowa ya rasa." Yana gama faɗar haka ya fito fu yana cika kamar ɗan waken da zai yi juyin farko a wuta. Dad kam gabaki ɗaya sun ɗaure masa kai, yadda kowa ke nuna cewa sai ta hanyarsa Ajmal zai samu mata. Jidda ce ta yi sallama ta shigo cikin falon, cikin girmamawa ta durƙusa ta gaida Dad. Ya amsa a cikin fuska tare da tambayar ta mutanen gida. Ta amsa da alhamdulillah. Nan ta gaida Mom, ta amsa mata babu walwala har ta miƙe ta nufi kicin dai ta ji Mom ta ce, "Jidda." "Na'am, ga nan zuwa." Ta faɗa tana dawowa inda Mom take. "Mom, gani." "Ki fara shiga cikin ɗaki na ki ɗauko maganin da zan sha." "To Hajiya." Ta faɗa tana tashi daga wajen. Asadullahi yana zaune bayan motar yana kallon Togo da jama'ar, sai dai hayaniya, hankalinsa na wani wajen can daban. Dan a zahiri ba titin yake kallo ba, ya lula can duniyar tunani. Al'amarin Uncle Adam daban. Fitowa ya daga cikin motar, ƙamshin turarensa kawai ya tabbatar wa ma'aikatan kamfanin ya iso. Wannan ranar dai Asadullah ya yi shi ne gabaki ɗaya ya rasa gane me ke damuwa. Da wuri ranar ya dawo gidan. Ƙofar Suleiman ne ya yi saurin fitowa daga motar ya zo ya buɗe wa Asadullah. Yana fitowa ya nufi cikin gida. Ba kowa a falon ƙasa, don haka kai tsaye ya nufi sama direct ɗakinsa. Bayan ya shiga ne ya ji kamar motsi, yana juyowa kafin ya samu damar ganin kowaye ya ji an fesa masa abu a fuska. Daga ranar bai sake gane komai ba, sai dai ya farka ya gane a inda yake, sai dai an ɗaure shi da sarƙa. Ci gaban labari. Hilal. Shaƙo idanunta ya yi ta fara zaro idanu tana kakari. "Waye miki ciki?" Daidai lokacin ne dakta ya shigo yana ganin abin da Hilal ɗin ke ƙoƙarin aikatawa, da ƙurar da ƙyar ya ƙwace Zara daga hannunsa. Take ta zube a wajen tana ta faman tari.
Za ki fara faɗi ko sai na illata rayuwarki? Ita dai sam ta kasa gane me yake nufi da wai tun yaushe ta fara harka, sannan kuma wani ciki yake magana akai. Sam ta kasa gane manufarsa. Dakto ne ya magana yana cewa, ka duba halin da ke ciki mana, ka bari ta huta, abu komai a sannu. Tashi ce ta zauna bakin gadon tana mayar da numfashi. Babu abin da Hilal ke aika mata da shi sai mugun kallo. Bakin ciki ne a cikin zuciyarsa. Zuwa ya samu dakta akan ya ba su sallama. Tsoronsa da dakto ya ji ne ya saka ya ba su sallama. Yana shiga ɗakin ya tsuke fuska, tashi mu tafi kafin na ɓalla ki a wajen nan. Haka ta dinga rawar jiki tana ɗaukar ɗan kwalinta da takalmi ta saka. A tare suka fice, kowa zuciyarsa babu daɗi. Wajen fakin motocin da aka tanada a asibitin suka nufa. Mazaunin direba ya shiga, yayin da ya shiga ta zauna a gefensa. Waye maki ciki? Kuma yaushe kika fara mu'amalar banza da maza? Hawayen da take riƙewa ne suka samu nasarar zubowa daga idanunta. Ita tunda take a rayuwarta babu wani ɗa namiji da ya taɓa riƙe ko da hannunta, balantana su kai ga mu'amalar banza da shi. Amma wai yake mata zancen ciki, har da ma tambayar wai yaushe ta fara. Tsawar da ya daka mata ne ya saka ta sakin wani marayan kuka. Bai ce mata komai ba, ta ci gaba da kukan nata. Kasancewar baya son hayaniya da kuka, ya saka shi yin fakin a gefen hanya. Kallon gefen fuskar ta ya ga shatin yatsunsa biyar a fuskarta sakamakon marin da ya mata a fuska a asibitin. Tsawa ya daka mata tare da cewa, za ki rufe min baki ne ko sai na sauya miki kamanni a wajen nan? Wallahi idan baki kiyaye ni ba sai na ɓalla ki a wajen nan. Tana jin haka ta san muguntarsa, don haka ta haɗiye kukan da take, sai dai zuciyarta mata zugi take bisa kalamansa gare ta na cewa yaushe ta fara mu'amala da maza. A haka suka ƙarasa gidan ran kowa a jagule. Bayan ya yi fakin a parking space ne ta kai hannu don buɗe marfin motar, amma sai ta ji ta a gam alamar ya yi locking ɗin motar. Ta juyo ta kalle sa da niyyar yi masa magana ya buɗe mata, sai ta kasa sakamakon zuba mata mayin idanunsa dai masu matuƙar kwarjini dai. Sai ta sunkuyar da kanta tana wasa da yatsun hannunta da suka sha jalalle. Tsabar kwarjinin da ya mata ne ta kasa yi masa magana. Tambaya ta ƙarshe zan yi maki, kada ki ce mana baki sani ba, waye ya miki ciki? Tura baki ta tare da cewa, wai kai kana ta mani maganar ciki, ya za a yi ma a ce wai ina fa. Kafin ta kai aya ta ji saukar yatsunsa biyar a gefen fuskarta, wanda sai da ta ji wani shuwu a kunnen nata. Ga wani duhu da take gani ya gifta. Jinta da ganinta sai da suka ɗauke na wucin gadi. Bata gama farfadowa da azabtar marin da ya yi mata ba, ta ji ya kai mata duka a baki. Nan ma wani azaba ta ji wanda ya saka ta sakin ƙarar azabtar da ta sha ɗin har ta rintse idanunta. Wani gishiri ta ji a cikin bakin nata, alamar jini ne bakinta ya fashe. Get out in my car, yar iska mai fuska biyu, zan yi maganin ki ne. Tana buɗe ƙofar ta ji ya buɗu, hakan ya saka ta fita a guje tana kuka. Lumshe idanu ya ran na masa zafi, a hankali ya fito daga cikin motar cikin sanyin jiki kamar an jefi kaza da gishiri. Babu kowa a main falo, kai tsaye ta nufi faɗin nasu. Tana zuwa ta ga baki ɗaya suna falon. Abi, Ummi, ya Muhammad da ya Sadiq. Cikin tashin hankali suke tambayar ta daga ina take. Suna ta kiran wayar ta bata shiga, sannan kuma wannan fuskar da ta kumbura daga baki ya fashe kuma. Kasa ba su amsa tai, sai faɗawa jikin Ummi tai tana sakin kuka mai cike da raɗaɗin zuciya da kunci. Abi, me ya saka ƴan uwanka suka tsane mu? Me ka saka ba sa ƙaunar su? Ga nuna farin ciki da walwala. Dangin Ummi kawai suke ƙaunar mu, ba sa son ganin kukan mu, amma danginka ba sa son mu. Ga nuna farin ciki. Ummi ce ta ce, ya na ga fuskar ki a kumbure, ga baki shi ma ya kumbura ya fashe. Daga ina kike? Mun dawo ba ku nan, ga wayar ki a gida, balantana a kira. Mum, kin san lokacin period ɗina ne yanzu ko? Eh, na sani, me ya faru? Daga cikinsu da marata na ciwo na kwanta. Kin san wani lokaci ina zubar da jini sosai. Daga gani shine sun yi Laila da Momi suka ce wai ciki ne da ni na zubar. Dukkaninsu salati suka hauyi. Kada ki damu, Allah yana tare da ki. Cewar Abi yana mata kallon tausayawa. Me saka na kamar kin sha duka, ga fuska ta kumbura, ga baki ya fashe. Ya Hilal ne ya mare ni, ya kuma doke ni a baki, wai sai na faɗa masa wanda ya min ciki. A fusace ya Sadiq ya miƙe don zuwa ya samu Hilal. Ya Muhammad ne ya riƙe sa tare da cewa, ka kiyaye ya Hilal, domin ba Mansur ba ne ba shi ko Faisal da ka saba faɗa da su. Wannan Hilal ne, karo da shi ba za ka ci riba ba. Kai ma ka san waye shi, ba sai na baka labari ba. Dawowa ya dan shi ma ya san ba zai iya ja da shi ba. A gaskiya.
A gaskiya wannan rayuwar cikin waɗannan mutanen babu daɗi. Gara mu bar masu gidan gabaki ɗaya mu koma wani wajen. Sadiq ya magana a cikin ɓacin rai. Ummi ne ta ce, sai dai ku yi haƙuri, domin kakanku haka ya tsara cewa babu wanda zai bar gidan nan. Hannun Zara Umma ta kama suka shiga ciki na ɗakinta, gane da bakin ma ya kumbura. Wanka ta saka ta yi da ruwan ɗumi, sannan ta fito ta sauya kaya. Ta sanya pad a jikin pant, ta shafa miski a ƙasan wajen, ta shirya a cikin doguwar riga. Tea Ummi ta haɗa mata, sannan ta ɗauko mata magani ta kawo mata. Amsa ta ta kafa kai bayan ta yi bismillah ta sha. Maganin ma ta sha sannan ta kwanta. Hilal yana shigowa kai tsaye nufi sama. Jimriyar Momi yayi tana cewa, yanzu da ka kai ta asibitin ka yarda ciki ne da ita, ba sharri aka yi mata ba ko? Wai ina ruwanka ne ma da ka kai ta asibiti? Na yi abin da zan yi wa kowa ne, ko da a hanya na ga mutum haka zan taimaka masa, ba wai dai ita ne ba. To me naka na shiga damuwa? Damuwa ta ita ce yadda za ta zubar da kimar ahalinmu, ta ɓata mana sunan family. Yadda aka san wannan family ya ji suna, idan mutane suka ji ɗaya daga cikin familin ga abin da take aikatawa, ai ta ɓata mana suna, dan sai ya shafa kowa da ke cikin gidan nan. Bayan haka me damuwa ta? Ita ta sani can ta ƙarata. Ya ji magana yana haurawa sama abinsa. Ummi na fitowa daga cikin ɗakin Fatima Zara bayan ya bata magani ta yi barci ne, sai ta nufi ɗakin Abi. Zaune ta same shi akan gadonsa, da alama tunani yake. Hannunsa ta riƙe a cikin nasa, wanda hakan ya saka ya juyo ya kalle ta yana mata murmushin yaƙi. Ya jikin Zara? Ta yi barci. Allah ya sauwaƙe. Abba Mahmud juyowa ya kalle ta, da alama yadda ta kira suna maganar na da muhimmanci. Yanzu haka za mu cika da rayuwa a cikin wannan gidan? Na gaji, kusan shekaru 30 muna abu ɗaya. Na sha yi maka maganar mu tashi mu bar wannan gida. Ka ce papa ya hana, bayan ƙiyayyar da ake maka ya shafi matarka da 'ya'yanka. Idan muka yi wasa sai ya shafi jikokinmu. To ba zan bari hakan ya faru ba. Akan me za su saka mu a gaba, musamman Fatima Zara, tsanar da suke mata ya fi na kowa yawa a cikin gidan nan. Zan je na samu papa, idan har kai ba za ka bar gidan nan ba, to ni zan bar gidan nan ni da yarana. Tana shirin tashi ta ji ya riƙe hannunta. Kin ga, don Allah ki saki haƙuri. Insha Allah wata rana komai zai dawo daidai. Murmushin takaici ta tare da cewa, haƙuri na na nawa kuma? Ai tun da na yi haƙurin kusan shekaru 30, to wani haƙuri ya rage kuma? Da kike maganar tashi a cikin gidan nan, kin san cewa bana da inda ya fi nan ko? Saboda nan gidan ubana ne, kuma ya mallaka mini wannan ɓangaren halak malak. Ba wanda ya isa ya tashe ni a nan, kamar yadda su ma suke takama da gidan ubansu ne, to haka ne ma. Kamar yadda ya mallaka masu ɓangarorin da suke zaune, haka ne ma ya mallaka min nawa. Kuma sanin kanki ne cewa ya haramta wa 'ya'yansa barin gidan nan, dole kowa ya zauna a cikinsa. So ke na saba umarnin mahaifina ne? Tunda ya fara magana bata katse shi ba, sai dai ya kai aya ta ce, ba so nake ka tsallake umarnin mahaifinka ba. Ka zauna, amma gaskiya ni da 'ya'yana abin ya ishe mu haka. Sun saka mu gaba, musamman Zara. Kullum cikin matsalar su take, har ya kai ga an yi mata kasafin ciki. Ba a bar ta hakan ba, sai da aka haɗa mata da duka akan laifin da bata aikata ba. Wallahi summa tallahi ba zan bar maganan nan ba sai na sanar da papa wannan zancen. Idan bai ɗauki mataki ba, ni na san matakin da zan ɗauka akan haka. Tana gama faɗar hakan ta nufi ƙofar fita, duk yadda Abi ke kiranta bata saurare shi ba, ta fice abinta. Darenta ya gama ɓaci akan zancen. Asadullah yana zaune a wata kujerar roba da ke ɗakin da aka ajiye sa. A lokacin hannunsa da ƙafarsa ɗaure suke da wani sarƙa, sai dai wannan karon da alama yana cikin hayyacinsa. Wani mutum ne ya turo ƙofar ya shigo cikin ɗakin, sannan ya mayar da ƙofar ya rufe. Yana sanye da ƙananan kaya, sai dai ba za a iya shaida kamanninsa ba sakamakon ya sanya facing cap a kansa, sannan ya sanya face mask a fuskarsa, ga baƙin gilashi a idanunsa. A hankali ya ƙaraso gaban Asadullah, ya janyo wata kujera ya zauna, suna fuskantar juna. Asad, ya kake? Kallo ɗaya Asad ya masa ya kau da kansa gefe. Dariya mai sauti mutumin ya sannan ya ce, bari na baka wani labarin abin da baka sani ba, ko kuma ne maka fashin baki akan abin da ya shige maka duhu. Ajiyar zuciya ya sauke yana cewa, na san ba za ka mance ranar 27 ga watan Oktoba ba na shekarar 2014, ranar da ka kawo abokinka cikin mansion ɗin nan. A hankali Asadullah ya fara tuno abin da ya faru a ranar. Tafiya suke yi cikin motocinsu, yayin da motoci biyar ne suke jere, sai dai ta tsakiyar ta fi kyau da tsaruwa. Nan na alama ita ce wacce ubangidan nasu yake ciki. Biyun da ke gabansa da biyun da ke bayansa. Sanye take cikin suit fara, ta cikinsa ma fara, sai bakin necktie da ya ɗaura a wuyansa.
Takalminsa ma baki sai sheƙi suke. Agogon hannunsa ya duba tare da ɗan gajeren tsoki. Daidai lokacin ya kalli gefensa, idanunsa ya sauka akan abokinsa Sagir, wanda suka yi secondary school tare. Alamar tsaye da motar yawa direba, tare duka motocin suka tsaya. Yawa ɗaya daga cikin guard ɗin alamar ya kira masa wancan mutumin. Take kuwa suka dawo tare. Ya masa alama da ya shigo cikin motar, kasancewar a ƙasa yake tafiya. San bai gane Asad ba. Guard ɗin ya ce masa, "Ka shiga daga ciki." "Na shiga ina a wannan zamanin na rashin tsaro? Na san ina za ku kai ni?" Murmushi Asad ya tare da cewa, "Sagir Ibrahim Sahabi." Wato idanu waro idanu ya tare da cewa, "Asadullah Ahmad Abubakar?" Jinjina masa kai tare da sake wani murmushin. Da sauri ya shiga ya zauna gefensa yana dariya. Suka ci gaba da tafiya. Sagir yana, "Ya na ganka haka?" "Ai dole ka ganna haka, domin mahaifiyata da mahaifina sun rasu. Ga bashin da ake bin mahaifina da aka biya jama'a bashi har na banki. Haka ban tsira da komai ba. Hatta gidan da nake ciki sai da aka siyar da shi. Yanzu haka ɗakin wani abokina nake kwana, shi da ƙaninsa. Yanzu haka a takure nake a cikin ɗakin." Jinjina kai Asad ya tare da yi masa addu'ar Allah ya ji ƙan iyayen nasa. Ya amsa da amin. "Ya zancen aiki fa? Ana zuwa aiki ne?" "Har yanzu ban samu aiki ba. Ka san yanayin ƙasar, aiki sai mai hanya. Kada ka damu, lokacin samun aikin ka yayi. Yanzu ka koma can inda kake ka ɗebo duk wani abin da ka san kana buƙata. Ka zo zan baka wajen zama da aikin yi." Zaro ido Sagir ya tare da cewa, "Da gaske kake, abokina?" Jinjina masa kai kawai alamar gamsarwa. Dan farin ciki da murna bai san lokacin da ya rungume Asad ba ma. Kai tsaye suka nufi Asadullah Global Resources. Sai a lokacin Sagir ya kalle sa ya ce, "Dama kai ne kake da Asadullah Global Resources da kuma Asadullah Investment Nigeria Limited? Kai ne mai wannan hamshakin ɗan kasuwa da ake faɗa?" Murmushi ya sakar masa ba tare da ya ce komai ba. Kallon Suleiman, amintaccen bodyguard ɗinsa da ke gefen direba, ya sanar da shi cewa ya sa ɗaya daga cikin direbobinsu ya kai Sagir gidan da zai je ya kwaso kayansa.